Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Yammaci Mai Albarka, wanda shine wannan yanki shine yanki na wato 48 insha Allah ta'ala, a inda muka karanto ayoyi kaɗan daga cikin Suratul Almunafiqun, wanda ita ce sura mai namba 63, madaniya ce, kuma tana da ayoyi guda 11 insha Allah. Bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama wato karanto mana waɗansu daga cikin sifofi na munafukai a cikin wannan sura, wanda sanin kanmu ne yana daga cikin manufa ta Alkur'ani mai girma shine a wato sanar da bayi abubuwan da ya kamace su su aikata a al'amarin da ya shafi bautar Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma mutum ya rinka tadabburi na daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma na daga ayoyin shi, halittu ne ko kuma umarni da ya zartar. To a yau kuma a cikin waɗannan ayoyi da makaranta a yau, Allah Maɗaukakin Sarki yana nusashe mu ne game da yi mana umarni wato dangane da muhimmin al'amari. Wannan abu ba komai ba ne face bauta mishi, wanda tana daga cikin wato manya-manya, in ma bata zamto ita ce ta farko ba, na daga cikin dalilan halittar da Ubangiji Ta'ala ya mana. Sanin kanmu ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. A wata ayan kuma cikin, ina ga Suratul Al-Baqara, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda kuke, wato ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda shine ya halicce ku tare da waɗanda suke kafin ku. Idan kun yi hakan, nuni ne akan kuna jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. To a yau Allah Maɗaukakin Sarki cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada ku bari dukiyoyinku da kuma wato ‘ya'yanku su katange ku zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne asalin manufa na halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki umarni ne ya yi, wanda kuma ba an hana ka ka kula da iyali ba ne, ba an hana ka wato ka nemi dukiya ba ne, domin a cikin Alkur'ani mai girma Ubangiji Ta'ala shi da karan kanshi ya faɗa, "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Waɗannan ayoyi duk suna nuni ne zuwa ga za a iya neman dukiya, amma kada ta zamto ita ce mafi girman abin da kake nema a duniya, bawan Allah, a kai ga ka manta da al'amarin da ya shafi wajibinka na farko, ma'ana primary assignment of your creation shine ka bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. To kila akwai waɗanda za su yi taurin kai su ce, to me zai faru? To shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya sake aikata haka, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne asararru. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya tseratar da mu, kada ya saka mu cikin waɗanda waɗannan abubuwa za su katange a waye gari sun yi wulaƙanta tun daga gidan duniya har zuwa gobe alkiyama. Daga bisani sai Allah ya ce, wa anfiqu mimma razaqnakum. To kila ka nema ka samu, to sai ya ce, bawan Allah, ka sani ka ciyar daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azarta ka da shi ko kuma ya azarta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kafin mu je nan, ciyarwa, ba da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azarta ka da shi yana daga cikin ɗabi'u ne na muminai bayan Allah. Har Allah ya siffanta su yana mai yaban su da jinjina musu, suke cewa, inna ma nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Wannan mutanen kirki kenan. Amma mutanen banza su ne waɗanda suke hanawa, su rowa, su zamto ba sa fitar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, kuma hali ne irin na munafikai. Allah Maɗaukakin Sarki ya wato buga misali na irin ladan da zai ba wa waɗanda suka fitar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zuwa ga ‘yan uwansu a matsayin kyauta, sadaka ko kuma al'amarin da ya shafi kyauta. Ya ce, matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin Anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Yace misalin waɗanda suke fitar da abin da Allah ya azurta su da shi zuwa ga ɗan uwansu, suna bayarwa saboda Allah, ya ce kamar misalin ƙwayan hatsi ne wacce aka fitar da ita, aka shuka, ta fitar da zangarniya. A zangarniyan aka samu goyo guda bakwai, a kowane goyo aka samu ƙwayan hatsi guda 100. Kaga an kai compiling zai baka guda 700 kenan ko? To sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Lalle Allah madaukakin sarki wato yana ninninkawa ga wanda ya so, kuma Allah madaukakin sarki yana mene, mai yalwa ne na al'amarin da ya shafi mene, wato falalarsa. Daga bisani na insha Allah nugadir al'an insha Allah. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Ku ciyar din kafin mutuwa ta zo ta riske ku. Fa yaqula rabbi laula, a waye gari ɗaya daga cikin ku yana cewa ya Ubangiji, dama zaka jinkirta mun mutuwar tawa ila ajalin qarib, zuwa wani ɗan lokaci, fa asaddaqa, zan yi sadaka, wa akun min salihin, zan kasance cikin mutanen kirki ustazai. Bawan Allah, duk wanda bai yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi duniya ba na bautar Allah, misali na daga ciki shine ka fitar da abin da Allah ya baka zuwa ga 'yan uwanka na kusa, dangi, al'amarin da ya shafi abokai, da kuma waɗanda suke al'ummar musulmi makota, ko kuma wanda ba musulman ba idan buƙata ta kama. Zai yi nadama wanda bai yi hakan ba, a waye gari yana faɗan irin waɗannan maganganu. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Bayan Allah, ku sani babu wanda za a jinkirta ma mutuwarsa idan mutuwar ta riske shi. In mutuwa ta zo, lalle a ranan za a yi ta. Ka sani cewa lalle mutuwar nan fa sai ka yi ta. To koran da kuka haɗu ranan ba za ka kuɓuta ba sai ta faru. To tunda kana tsoron mutuwa kuma ba ka son mutuwa, me zai sa a yau ka shirya abin da duk in mutuwar ta same ka ba za ka yi nadamar haɗuwanka da ita ba? Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A ƙarshen ayan sai Allah Maɗaukakin sarki ce wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala wato zai ba da jawabai da tattaruwan abubuwan da duk ka kasance kana aikatawa a gobe alkiyama, wanda kai a duniya za a baka labari. Kuma Allah Maɗaukakin sarki masani ne ga dukkanin abubuwan da muka aikata. Abin da muka faɗa na daidai, muna roƙon Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya mantar da shi a cikin zukatan bayi. Sai in Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sada mu a wani shirin na gaba, inda za mu dubi waɗansu ayoyi, bayyana kaɗan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wato aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ya isarwa al'ummar musulmi. Wa bi hadha al-qadri kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.